Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sanya fifiko a tsakanin bayinsa a cikin siffofi da kuma dukkanin abubuwa. Daga cikinsu Allah ta'ala ya sanya mai masa biyayya, waɗansu kuwa Allah ya ƙaddare su da zamantowa masu sabo zuwa gare shi. Haka Allah ta'ala ya sanya waɗansu daga cikin bayinsa masu godiya zuwa gare shi, waɗansu kuma masu butulci ne. Allah ya yi ni'ima daga cikin bayinsa waɗanda ya zaɓa, waɗanda ya sanya su mabuɗai ne ga dukkanin ababe na alkhairi, marfai ne ga ababuwa waɗanda suka zamanto sharri ne. Aminci ya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda yake mai hikima ce matuƙa, yana da ni'ima wadda ta zamanto abin godiya ce, ya shar'anta kuma ababe da ƙaddarori. Tabaraka wa ta'ala ya sanya ma kowane abu yana da dalili da sababi da abin da yake kai zuwa gare shi. Haka Allah ta'ala ya sanya wa kowane abin da mutum yake nufi akwai hanya wadda za ta isar da shi zuwa ga wannan aikin. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wanda yake bai da abokin tarayya a cikin ainihin ibadarsa, haka bai da abokin tarayya a cikin kaɗaituwarsa. Shi kaɗai yake bai da abokin tarayya a wajen nuna soyayyar da ake masa da kuma girmamawa da kuma bautawar da ake masa. Haka ina shaidawa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, mafifici ne daga cikin annabawa da kuma manzannin Allah, shugaba ne na dukkanin halittun bayan Allah, jagora ne ga dukkanin masu alwala domin su tai su yi ibada zuwa ga Allah. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalansa da sahabbansa da dukkanin waɗanda suka biye musu da kyautatawa har izuwa tashin alkiyama da aminci da amincewa. Bayan haka, ya ku ƴan uwa masu imani, mu ji tsoron Allah mai girma da buwaya. Mu sani yana daga cikin hikima ta Allah Maɗaukakin sarki ya sanya alkhairi da kuma sharri a cikin taskoki wanda ya taskance a wajensa. Ya dace dukkanin wanda Allah ta'ala ya sanya shi mabuɗi ne ga alkhairi, hakanan kuma marfi ne ga sharri, wannan bawa Allah ya dace. Da haka ya ku bayan Allah, ku zamanto mabuɗai ga ababe na alkhairi da kuma ababen da suke isar da bayi zuwa ga bayin Allah. Ku zamanto masu albarka a dukkanin inda ku kasance, ku zamanto masu nuna wa bayan Allah ababe na alkhairi, masu nuna musu ababe na sharri saboda su gudane su. Da haka za ku samu ɗaukaka a wajen Ubangijinku. Ku tsayu da yin nasiha ga dukkanin wani bawa wanda ya zamanto yana abkawa cikin abubuwa wanda suke ba su halatta ba, masu hikima a cikin zamantakewa da mutanen da kuke cuɗanya da su. Ku zamanto masu bushara, kar ku zamanto masu korewa. Ku aiwatar da dukkanin abin da ya dace gare ku na ni'ima wanda Allah ta'ala ya baku, ku bayar da shi ga wanda yake buƙata. Ku yi ƙoƙari a wajen taimakawa junanku da zantuttuka na alkhairi da kuma ayyuka waɗanda suka zamanto na alkhairi ne, da kuma taimakekeniya a tsakanin juna. Ya ku bayan Allah, duk mutumin da kuka ga yana da kwaɗayi akan zuwa masallaci, yana kwaɗayi a wajen yin sallah, yana ƙoƙari a wajen bayar da zakkarsa, yana ƙoƙari a wajen tsayuwa da ciyarwar da Allah ta'ala ya ɗaura a kansa, mai biyayya ne zuwa ga iyayensa, mai sadar da zumunta wadda Allah ta'ala ya umarce shi da zazarwa, haka nan ya zamanto mai cikawa ga alƙawurra wanda ya ɗauka, mai kyautatawa a cikin mu'amalarsa da kuma zamantakewarsa, to wannan bawan Allah ku taimaka masa kuma ku ƙarfafe shi a cikin waɗannan ayyuka da yake yi. Wannan shi ake ce ma taimakekeniya a wajen yi wa Allah biyayya da kuma ayyuka na jin tsoron Allah. Ya ku bayan Allah, wanda kuka same shi yana mai tauyewa ne a wajen ayyuka na ibada ko mai ragganci a wajen bayan.